Haka ne ko? Har ƙarshe sai ce, to daga yanzu ya Rasulallah, kai na fi so fiye da kaina da komi. Sai ce, al'ana ya Umar, yanzu imani ya me ya samu wurin zama. To tunda mutum halinsa ne ya so kansa, ya fifita kansa akan waninsa, to duk wanda ya zo, in ka ga mutum baya babakere da dukiyar jama'a, in ka ga mutum baya gwada mugunta, to ba fa abin da ya hana shi wannan sai danna rai. Ya yi faɗa ne da zuciyarsa. Da yawa idan muna wannan maganan, muna kallon 'yan siyasa. Wa muke kallo? 'Yan siyasa a matsayin azzalumai, a matsayin mugaye. Idan da za mu zo tebirin nan mu baje kolin illa da malamai suke wa addini ta hanyar son zuciya, da ba za a kalli na 'yan siyasa ba. Malamai a ƙungiyoyin addini, in baka taɓa shiga ƙungiya wato baka san me ake ba. Amma in kana wata ƙungiya, za ka ga son rai, za ka ga son kai, za ka ga fifita kai, za ka ga abubuwa wanda ba musulunci ba ne, za ka ga akasin musulunci. Wani ana yi da sunan musulunci kuma ana akasin musulunci. Wani ana yin akasin sunna da sunan sunna. Jama'a, ko muna ganewa? Ba bin Allah a ciki. Idan baka ciki, baka san me ake yi ba. Amma in kana cikin wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin addini, ko na Izala ko na ɗariƙa, ko in dai ƙungiya ce, ka san abin da nake faɗa yanzu. Sai dai idan aka matsa, matsala ta shine baje koli, ko ba haka ba? Zan fito da abin yadda yake, ka ga mugunta ɓaro-ɓaro, ka ga san rai ɓaro-ɓaro. Idan waɗanda suke da'awar musulunci sun zama 'yan son zuciya, 'yan son kai, 'yan son rai, ina ga ɗan duniya akan duniya, wanda Allah ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wahum anil akhirati hum gafilun. Jama'a, ko muna ganewa? Idan aka ce wannan mutum ɗan duniya ne, to game da duniya ba abin da ba zai iya yi ba. Ina ga wanda shi ya jingina kansa ga addini, amma ba abin da ya dame shi da bin dokokin addini, abin da ransa yake so kawai shi za a yi, kuma da sunan mai da suna addini. Yanzu wani da ya ji wannan sai ce da shi nake. Yanzu kai a zauna karatun addini har ka ce ba da kai ake ba? In dai addini ake, to da kai ake, da ni ake, da shi ake, da ita ake, da mu ake. In za mu gyara, mu gyara kawai. To dalilan da ke janyo bin son zuciya, rashin danne zuciya tun mutum yana ƙarami, bai saba da danne zuciyar shi ba. Gabar da za mu tashi can layi na ƙarshen shafi, wa tarbiyatu tifli ala naili ma yatamannahu. Haka ne? Da yin tarbiyyar yaro akan samun abin da yake so. Ai wa yaro tarbiyya, da ya ce ihi, sai a ce me kake so? Sai ya ce kaza, sai ya ce ku bashi. Duk wanda ya taso a haka bai taɓa jin tausayin iyayensa ma bare wani. Iyayen da suka haife shi ba zai tausaya musu ba. Ba duk abin da yaro ya nema ake bashi ba. Kwarai kuwa, ai a musulunci ana so ka kusanto da yaro, ana son kaza ko, sannan ana so ka nisa tashi, ya zama tsakaninka da shi akwai nau'in jin nauyi, ya san kai baban shi ne. Idan aka wayi gari baya jin nauyinka a matsayin kai babansa ne, to kuma na akwai matsala. Ana ganewa? Ya kamata wannan babanka ko magana zaka mai kana ɗan ɗar, to wannan kuma da nashi dauri a ƙwarai kuwa. Ba da yaro ya ce ina son kaza ba a mai, ni ban son makaranta kaza, dole kaza nake so, kuma a fasa a mai. Wani abin sai an kulla ya kwance, a fasa a mai tun yana ƙarami. Idan ya girma, iyayen ma ba zai tausaya musu ba. Kwarai kuwa, duk wanda ya tarbiyantar da ɗansa ala naili ma ya tamannahu, wajen sama masa abin da yake so, da ya nema a bashi, la ta'udu alaihi bidarar dini faqat. Wannan abin da kake wa ɗanka ba wai kaɗai zai cutar da shi a addini ba ne kaɗai, a'a, bal hiya daratul lahu fi duniyahu. A duniya ma sai abin ya cutar da shi. Za ka zo kana mu'amala da mutum.
Akan haƙƙinka sai nemi ya ci mutuncinka, saboda ya saba da ya ce a mishi a gidansu yi mashi ake, kai kuma ka ƙi kai mashi, ko ba haka ba? Ya saba da duk abin da yake so da yadda yake so haka ake yi, ba a saba mashi, kai kuma ka saba mashi. Mu'amalar shi ma ta duniya ba zai ji daɗinta ba. Duk wanda ya saba wa ɗansa, duk abin da ɗan ya nema da ya yi kuka zai ba shi abin da ya nema, wannan uba bai jin daɗin ɗan. Sannan ya jeho wa duniya bala'i. A duniyance ma wajen mu'amala da ɗan ba a jin daɗin ɗan. Jama'a, muna ganewa? Ba za a ji daɗin ɗan ba. Wato ban san ya zan yi ku gane maganan nan ba. Yanzu ana magana ne akan yaro. Duk yaron da aka saba mawa samun abin da yake so, shi ake cuta yaron, shi yake cutatuwa. Kuma wannan cutatuwa da yaron yake yi ba kadai cutatuwa ta addini ba, a duniyancansa ma zai taso a ya cutatu ne. Jama'a, mun gane magana? Mu je gaba. Yake cewa faqad yusibul ahla, bari ka ji dalili, shay'in min masa'ibid duniya wa jawa'iha. Ta yiwu wani abu na masifun duniya, ana ganewa? E, wa jawa'ih, abin nan daga jaha ya jihu, shi ma musiba ne. Musiba wato masifu, kaman an ƙara maimaita kalmar, to bala'i za a ce ko me? Menene, wace kalma ce ta kusa da masifa? Bala'i ko? Eh, fitina. To duka dai musiba ake nufi. Iyalin iyayen yaron da aka saba wa jin daɗi, ɗan lele, iyayen ɗan lele, wani abu na iya samun su na masifin duniya da damuwa a duniya ya faru da iyayen. Fa yuzhibu anhum malahum, dama ba dukiya bace uban ke da shi, duk abin da ɗaya ne ma ya mashi. Ai wannan magana kai ka san da suwa ake, waɗanda suka dukkan mu mun shiga, amma wanda suka fi mu shiga, gwargwadon kuɗinka gwargwadon shiganka. Ana gane wai? Yau misali da za a ce ni da kake ganin ina karatun nan, sai Allah ya hore min arziki mai yawa, wallahi wani na kusa da kai zai baka shawara, in Allah ya baka arziki ka yi kaza, ka yi kaza. Ƙarshe wata ran sai ga na buɗe filin ƙwallo a gefen gidana. Eh, dan ku fahimci abin, wai dan kar ka takura wa 'ya'yanka, kai musu kaza, kai musu kaza, in Allah ya buɗe da maka ka yi kaza. Wato akwai abin da na gani, ba sai na yi dogon magana ba, wani mutumin ƙauye, mutumin ƙauye wanda Allah ya tarfa wa garinsa nono sai ya samu duniya a wata sana'a daga cikin sana'o'i da ke ban son faɗi sana'a don ku gano shi, ana ganewa? Amma asluhu ba ƙauye ne, ƙauyen ƙayau, ba ilimin boko ba na arabi. To amma sana'a shi sai Allah ya tarfa wa garinsa nono sai ya samu kuɗi. Akwai inda aka nuno 'ya'yansa na wasa irin 'ya'yan waɗannan, wato rayuwar shi ta canja daga mutanen ƙauye, yanzu rayuwar irin waɗannan mala'un yake yi. Ana ganewa? Yanzu ya koma rayuwar mala'u. Ana fahimta ai? Ku duba ku gani, shi fa wannan bai taso cikin wannan rayuwar ba, amma yanzu 'ya'yansa za su taso cikin me? Wannan rayuwar. Kuma haka za a tafi. Idan mutum Allah ya ba shi arziki, duk abin da ɗansa ya nema yana masa, duk abin da ɗansa ya nema yana masa, baya taka masa birki, to wannan abin da yake masa sai ya cutar da ɗan a addinance, ya cutar da ɗan a rayuwarsa. Sannan iyayen, wata masifa tana iya faɗawa iyayen, dukiyar ta ƙare, yanzu ba wanda zai amsa masa wannan buƙata. Wa yadhiqa alaihim ma'ishatahum, a wayi gari rayuwa ta musu tsauri, ta yi tsanani gare su. Aw ya tawaffa mu'ilul usra, ko mai ɗaukan nauyin gidan ya mutu. Wane ne bai faruwa? Nawa aka yi dukiya ta ƙare? Nawa ka taɓa gani a rayuwarka dukiya mutum yana da shi ya dawo ba ya da, ko ba haka ba? Nawa aka yi mai gida Ana fankamawa, ana fankamawa, a waye gari mai gidan ya mutu. Wani babban ma'aikacin gwamnati da suka buga gwamnati, wannan muna yara, domin ɗansa abokina ne na ƙud da ƙud. Wani lokaci da aka taɓa yin aure a gidan, kuɗi da ake ba mawaƙa cika buhu suke suna ƙullewa, ana liƙi saboda kuɗi. Mawaƙan wani yana jiran wani ne, ana ba su mintoci ne saboda yawan mawaƙan da suka zo, mintoci ake ba kowa ya ɗan yi wasan shi ya ci abinci, wani ya shigo. Wannan mai gidan bai yi tsawon rai ba, bai yi tsawon rai ba. Wani dalili daga cikin dalilai ya taso na sanadi ya tafi da rayuwarsa. Wata rana da na ga yaron nan abokina, wanda a ƙasa fa ba radda za ka kunna rediyo baka ji sunan uban ba, amma sai da aka wayi gari yaron nan ya dawo irin rayuwarmu. Ai ka san irin rayuwarmu ta ya ibadi. Wannan yaron duk abin da ya nema a lokacin muna ga duk wanda aka sai ma keke, ikon Allah, wani keke aka sai mashi, ko ba haka ba? Keke, duk abin da ya nema haka za a yi mashi. Don haka duka cikinmu na wanda aka ce kawo misali, inda yana da shekaru zai iya baka misalin abin da ya gani. Gidan da ake fankama, mai gidan na mutuwa, fankama ta me ta mutu. To yanzu yaron da aka saba mai duk abin da ya nema zai samu, mai badawansa ya mutu. Yanzu shi ma shiga layin mabarata, shi yake buƙata a san mashi, saboda mai yin wannan abin ya me ya wuce duniya. Da duniya taka ta hankali, wane mutum? Yake cewa auka da ya tawaffa mu'ilul usra, mai ɗaukan nauyin gidan yana iya mutuwa. Fa fi zalikal waqt, a irin wannan lokaci, kaifa satulabba li hadha tifli ragabatihi, ta ya za a biya mashi bukatunsa? Ya za a yanzu? Ruwa ya kare wa mai ɗan kada. To kaji, wa kaifa sayanalu amanihi ko wa ahlamahu, ta ina zai samu wato abubuwan da yake buri da abin da yake mafarkin ya samu na rayuwa? Ina jin wasu mutane hatta ba su iya amfani da dama ba. Wallahi ko tasowa kai kaga ubanka na iya biya ma kuɗin makaranta, ka dage ka yi karatu. Wata rana za ka neme shi sai filin wurin. Ana ganewa? Wasu mutane in ka gansu tare da mahaifinka ko tare da kaza, to tare da shi ake dan ana ganin duhunsa. Ran da baya nan sai ka zo wuri ba a san dan wane ya zo wurin ba, amma damu da kai ba. Nawa aka yi? Malam, duniya tana ba da misali, amma mutane ba su karɓa. Amma duniya tana buga misali. To kaji, ka je ka tambaya, mutum nawa ne aka mutu aka bar masa ɗimbin dukiya ta ƙare ya dawo ɗan maula? Nawa ka sani? Mutum nawa a mutu a ban masa dukiya saboda bai ɗoru a kan rayuwa mai kyau ba, sai a wayi gari ya dawo ɗan maula, yanzu shi ke roƙon wasu, alhali an ban masa miliyoyi. Me yasa haka ke faruwa? A to nawa aka yi? Eh, dukiyar ta ƙare. Thumma ba'da zalika idza khada khimar alhayati, haka ne ko? Wa marakataha, sannan bayan wancan idan uban ya rasu ko kuwa mai ɗaukan nauyin ya rasu, sai aka wayi gari yanzu yaron ya shigo cikin ƙura, wato gwagwarmayar rayuwa, ƙura ta gwagwarmayar rayuwa, wa marakataha da yaƙi, sai ya jidu anna ahlahu, zai samu cewa gidansu laisu qadirina ala ita'ihi kullama yatamannahu, ashe ba a iya bashi duk abin da yake nema, mai badawan ya mutu, mai badawan ya me ya mutu. To kaji, ai malam, duniya akwai misalai, rayuwa kawai ake so mutum ya tsaya ya kalla, zai ga cewa gidansu ba a iya bashi duk abin da yake nema, khasatan idza dakala ko idza dakhala marhalat al-istiqlal bin nafsi, musamman in ya shiga stage, matakin da zai dogara da kansa, kila ya kai shekara daga 15 zuwa 25, Mai bashi ya mutu, mai masa abin da yake so ya mutu, shi kuma gashi tsaye bai da amfani. Ko ba haka ba? Bai da amfani. Shi yasa lokacin da aka ce wane je makaranta, je ka makarantar. Kana matashi, wane je ka makaranta a biya maka, je kai karatun. Wanda aka mutu aka bar masa ilimi, an bar masa babban jari. Wanda aka bar ma ilimi ya fi wanda aka bar wa kuɗi. Da yawa ake mutuwa a bar maraya ya zo ya zama wani abu a duniya saboda ilimi da kuma irin riƙon da ya samu. A mutu a bar ma ilimi, an ilimantar da kai, wato ya fi a mutu a bar maka mai tarin dukiya. Sannan kowa ya riƙa kallon me ke jira na. Yanzu a ce a gidanku kai ne namiji, kana da ƙanne mata guda biyar, kai ka san nan gaba kana da siyan gadon aure da yawa idan mai gidan ya rasu. Ka sanya wannan fi hisabika. Sai dai idan ka zama misali ire-iren mu yan taurin abin nan, yan taurin kai, ba ma yin gadon aure, kawai ka tsaya haka ka huta, kawai ka zauna lafiya. Yawwa, in haka za ka yi shi kenan. Amma dai in kana wancan ɓangaren da ake wannan wahalar da wannan ƙaryar na gadon ɗaki kaza, na ɗaki, kujerun ɗaki, ya zama mai gidan ya rasu, duk kai za a yi wa ƙuri. Idan ka zama ba ka da amfani, saboda kai ma ɗin ga kanan ne, yanzu ya za a yi? Ya kamata ka kalli gidanku da wa da wa ke binka. Muna gane yadda matsalar take, mu kalli abin da kyau. Haka abin yake faruwa. Ina wannan wa yake wanda aka abin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Annabi ya yi aure, ya ce wa zawara ya aure, Annabi ya ce fa halla jariyatan, me yasa baka auri budurwa ba kai mata wasa taimaka ka abin nan, ka auri budurwa mana, fa halla bikira, ka auri budurwa mana, yarinya kai mata wasa taimaka wasa, kana yaro da kai. Ya ce ya Rasulallah, mahaifina ya rasu ya ban mun kanne mata guda takwas, ina neman mai hankalin da za ta yi control ɗin wa'annan a saita su, don ka a waye gari an ƙara ga ciwon kai in ƙaro ciwon kai, ko ba haka ba? A rasa wa zai ƙila masu riƙa matar tawa tana dambe da wa, ta riƙa yin dambe da yara, ko ba haka ba? Gida ya zama abin da ya zama. Ashe kenan idan mutum yana da hankali sai ya rinka aunawa, ka yi amfani da damar ka kafin rashin dama ta zo maka. Ga Malam Hasa ko na dan uwa da muke tare da shi, mahaifinsa kusan ba wanda bai sani ba a ƙasar nan a manya, ɗabi'ar yanayin ɗabi'a aikinsa. Duk muna tare muna harkokin almajiranci. In na zaunar da shi sai mu kai ƙarfe 2n dare ina mushi faɗa, wane eh ga mahaifinka, wannan abin da kake ciki yanzu mu ma dan ba mu da gata irin naka ne. Ka je mahaifinka ya ma hanya ka yi karatu, kuma ya haɗa ka da mutane, ka san ilimin addini, ka san ilimin zamani. Gaba za a wayi gari baya nan, damar da kake gani ta gushe. Yanzu kusan ka iya cewa yana nan ba a cewa komi, kana ya ƙarin bayani.
Mahaifin ya rasu.
Ko mahaifin bai nan?
Ya rasu.
To shikenan, Allah ya ji kansa. Jama'a kuna ganewa? Ai kaga dama gare shi ta a sa shi duk a lokacin duk wata alfarma mahaifin yana da ita. In dai alfarma ce, saboda ka san wane, saboda ɗabi'a aikinsa ya iya samun alfarma. Akwai mutumin da bai da kuɗi amma yana da alfarma, a iya kai shi inda zai yi karatu na zamani da kuma na addinin duk gaba ɗaya. To sai aka waye gari baka yi amfani da nan dama ba. Hadisi ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa abubuwa guda biyu maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag, lafiya da kuma dama. Mutum amfani da dama lokacin ta gitta gare shi. Don haka idan aka wayi gari yaro ya gano cewa lalle yanzu ya kai lokacin da ya kamata ya samu independent, dogaro da kai, amma babu abin da za a yi. Wa bina'u baiti zawjiya, yanzu an zo lokacin da ya kamata a ce yana da mata, yana da gidan aure, to amma dama shi ma makalalle ne, can ga wani ya makalo, komi ya nema bashi ake yi, ba a nuna masa nema ba, kuma ba a nuna masa ainihin hanyar ilimi ba. Fa sai tamanna an yi amala amalan mu'ayyanan, a lokacin zai so a ce ya fara aiki, ya fara yin wani abu da zai bashi wani abin rayuwa. Wala yastati'u al-wusula ilaihi, baya iya kaiwa gare shi. Ana ganewa? Baya iya kaiwa gare shi. Musamman gaskiya yanzu Za ka ga yaro bai ma son kura ta sauka a jikin shi. Muna da yara duk ga suna 'yan gaye. Mutum ya riƙa kakkaɓa jiki, bai son kura ta sauka. E, zamanin ne ya zo da yara 'yan gaye. Zamani ne, san zamani haka yake. Bahaushe wa mai laya kiyaye mai zamani ko? Zamani ne, zamanuhum, zamanu zamanuhum. Shi yasa aka samu yawan 'yan yahoo. Ai lazy people, lazy youth ne. In ba lazy ba yake zai je yahoo sai wani ya tara kuɗi ka sace? Akwai hankali a ciki? Akwai abin nan? Sai wani ya tara kuɗi sai kai ka sace. Ya kai ba za ka tara ba wani ya sata? Wane ne ya fi, ko a lahira ko a duniya? Ka sace kuɗin wani ko an sace maka, wane ya fi? Gara kai a sace maka a biya ka a lahira da ka sace kuɗin wani. Ko ba haka ba? Akwai abubuwa da yawa. Wani lokacin na gaya ma wasu yara, wannan ɗalibai ne haka, ce ni da ku ganni nan, ƙalla ma za ka nuna sana'a, irin ƙaramar sana'a ka nuna wadda ban yi ta ba. Ƙalla ma lissafo wadda ka sani. Sana'a, leburanci, tura wulbaro, dako a kwando, abin da baka tsammani. Shi yasa ga ina gaba da bara. A ni ban yadda da bara ba. Bara ba ai ba ta da alheri, ba ta da wani alheri sai wulakanci da kaskanci, kuma ba a samun komi a cikinta sai wulakanci. Amma ga sana'u nan, ka samu ɗaya ka riƙe kai ta yi, taimakon Allah yana zuwa wata rana. Duk abin da kake saidawa, kai talla kaza, kai talla kaza, gobe kai a ganka talla kaza, a same ka mutum mai ƙoƙarin nema, kana iya yi. Ko kana jiran babanka ya baka jari? Ai kenan kana nema a baka abin da kake so kenan, a baka jari. Wane ne ake fira da shi cikin masu kuɗin ƙasar nan ya ce a bashi jari an ki bashi? Akwai wanda aka yi fira da shi, manyan masu kuɗin ƙasar nan, ya roƙi jari aka hana shi. In zan iya tunawa, Alhaji Aminu Ɗantata ne ko? Ya nemi a taimakai da jari aka hana shi. Da gangan aka hana shi jari. In ka ce da lokacin iyayen sun ɗau kuɗi sun bashi, bai san darajar jarin ba. Amma aka hana shi jarin, sai ya je na ɗebo ruwa daga rafi, ya tona rami yana tara ruwa. Idan 'yan kasuwa sun zo da raƙumansu su sha ruwan, a shayar da raƙuma, a bashi kuɗi. Yau ina ya kai? Ya kai inda ake kai ko bai kai ba? Ko mun hasada ka kasan Alhaji Aminu Ɗantata mai kuɗi ne, haka ne? To wannan da kansa yana faɗa, ya nemi a bashi abin nan. Kai yanzu kana da kuɗi ka hana ɗanka jari, an ƙi a bashi jarin. Mutane ba sa so su kalli menene ya ƙoƙarta. Abdurrahman ɗan Auf cewa kai, ka duba mata na biyu ka zaɓi ɗaya, ka duba gidana zan yanka biyun baka rabi, rumfata na baka rabi, jari na baka rabi. Yace barakallahu laka fi ahlika wa malika. Alfarma ɗaya nake nema, dulla ne nuna min hanyar kasuwa. Da ya je kasuwan, ya fara ne da alhajin kasuwa, a dako ya fara yi. Daga multimillionaire ko multibillionaire zuwa ɗan dako, daga ɗan dako kuma zuwa multimillionaire, saboda ya koma multibillionaire saboda kwanya, saboda mai uluwul himma, saboda uluwul himma. Himma babba ce, zuciyar mai kyau ce, rayayyar zuciya. Ka je ka nema, babanka ya ji labarin kayi kuɗi, baka jiran gadon shi. Mahaifinka ya ji labarin kayi kuɗi, baka neman gadonsa. Kawai yanzu ka kai inda ya kamata ka kai. To amma ina, yaran yanzu sai gaye. Kuma mutum ya gama gayensa da daddare ya zo yana ɗan laliban tuwo, ko munin tuwo ya samu zai ci. Eh? In ya samu zai ci. Akwai mutumin da in ya gaya ma ma kafahahu fil haya, za ka yi mamaki irin wahalar da ya sha rayuwa. In ya baka labari za ka sha mamaki. Ganinsa kawai kai alal ƙimma, baka san irin wahalar da ya sha ba, marhala bayan marhala, irin abubuwan da ya yi. Wani ina gaya mai, na ce tun daga unguwarmu nake zuwa har tsakiyar kasuwar Kaduna ba takalmi, na tafi yawon dako ba takalmi.
A kafata ruwan sama ka zai zo ya same ni, ai ruwa ya mun duka ya gaji ya bushe, kun ban mutu ba, ga nan ka gani, ko ba haka ba? Yawwa, wani lokaci gata haɗari ne ga mutum. Rashin gatan ya fi taimakon. Mafi yawan wanda suka tsallake marasa gata ne. Mafi yawan wanda suka sami ikhfaki masu gata ne, gatan ma yake kashe mutum. So daka mutum ya zama yana iya wa kansa wasu abubuwa. Nakan gaya wa wasu da yawa wannan. Makarantar firamare sai da na shekara 9 ina firamare. Shekara 9 ne ina firamare. Na kasa fita firamare shekara 9. Sakandare shekara 8. Na fara jami'a, in fara poli sau kaza, in zama drop out. Ne yana jin ko sau biyu ko sau uku. In fara karatu in kasa, in bari. Wuya ta yi wuya. Shi ma karatun addini nan domin kyauta ake yi, ba a biya. In je wancan zaure da gudu, in dan samu abin da na samu, in je wancan zaure da gudu. Wani mun haɗu a satin na a Kinkinau ta jihar Kaduna. Na ce masa, ka ga nan wurin, ina zuwa daga can Abaku a ƙasa har Kinkinau a ƙasa, ana sanyi, da wani marigayi Malam Shehu, wani Bafulatani, babanmu ne ko in ce ma kakanmu. Haka yake tafiya tun ƙarfe 3n dare, asuba za ta mai a gurin da mu za a yi asuba a yi karatu. Ana na hannu zo na samu Vespa, wai in ɗauki mutum a Vespa ta mu je karatu, shi ba ɗaukar shi zan yi, bai ba da kuɗin mai kuma ba mashin shi ba. In muka je muka je gobe jibi sai ban uzuri, ba zan samu zuwa ba, sai zaman shi. Shikenan kuma magana kenan. Akwai abubuwan da in ka tsaya a rayuwa, iya abin da kake tsaya gwargwado, zuwa gaba sai ka amfana. Kai ne za ka amfana da wannan. Don yanzu a wannan zamanin wanda bai samu ilimin addini da ɗan haske ba yana cikin haɗari. Sai a yi ta wasa da shi kaman bal, ko ba haka ba? A yi ta wasa da shi kaman bal. Wani ana biya mai makaranta yana ƙin yi, wani kuma bai samu wanda zai biya mashi ba, bai samu wannan gatan ba, don haka ya abubuwa suka cushe mashi. Wani kuma ga gatan bai yi. Akwai wanda na sani a nan, ɗan manyan mutane ne, ba inda ba za a iya biya mai ba a duniya ma ya ƙi karatu. Tun daga sakandare ya iyayen sun yi sun yi duk abin da za su yi, an mai faɗa, an yi nasiha, duk inda aka kai shi, duk inda aka je a duniya, ya ƙi karatu. Ƙasa sama da 10 ko ina, in ma ana so a ba da kuɗin duka har ya gama za a bayar, amma ya ƙi karatu. Ya ma samu ya yi digiri ko da na banza, ana da inda za a makala shi, ya ƙi na banza, ya ƙi. Saboda me? An awwada shi tun yana yaro ala ita'ihi ma ya tamannahu. Komai ya taso yana so shi ake bashi. Don haka yau gashi tun ma ba su mutu ba, yaro ya ƙi karatu. Kuma idan bai wannan ɗan digirin ba, to ko kasuwanci za a yi da shi nan gaba sai ya wahala. Jama'a, muna gane wannan karatun? Karatu ne mara daɗi, mara daɗi, amma dole mu gaya kanmu gaskiya. So don haka nan idan yaro ya kai lokacin da yana son aure ba dama, yana son kaza ba dama. Wa kadhalikal fatatu, kai karatun bai shafi namiji ba, hada 'yan mata, ɗiya mace allati ta'awwadat ala dalali, wadda ta saba shagwaba, wa rafahiya, da fantamawa. Yarinya 'yar shagwaba, ka auro shagwababba, ka yi ganganci ka auro shagwababba. Matar da ke maka shagwaba a gida a matsayin amaryarka ko matarka tana maka shagwaba, ba shine matsala ba. A'a, yadda ubanta ya shagwaba ta, wannan zaka ji jiki, zaka wahala. Kun gane bambanci? Yadda take maka shagwaba, matar da ke maka shagwaba ta soyayya, wannan in ka san ma inda ake auro ta, ko nawa ne ka kashe ka auro ta don ta ɗauke maka kewa kowace mace, wannan haka ake buƙata. Amma wadda ubanta mahaifi ko uwarta mahaifiya ta maida ta shagwababba, matsala ce. Shi yasa iyaye sukan tsawata mana cewa kada ka auri ɗiyan mace, saboda ita mace takan shagwabar da yaro. Ɗiyar mace, me ake nufi da ɗiyar mace? Wadda ta taso gaban uwa kaɗai, babu tsawatawan uba. Domin a bisa ɗabi'a shi uba mutum ne mai taka burki in ya ga ana shiririta. Ita kuma uwa ai ta mulmula yaro ana shafa masa mai, ana mulmula shi ana shafa masa mai. Sai.
Ta ce kar ka auri ɗiyan mace. Shagwaba da ainihin fantamawa, kada ta tazawwaju shakhsan laysa fi mustawa ahli halmali. Tana iya aure mijin da ta aura financially ko economically, yanayin tattalin arzikinsa yana ƙasa da babanta, sai a samu matsala. Sai a samu me? Matsala. Ka san yanzu, ko da yake wanda ya kai kansa shi ya kai kansa, wai saboda rashin mutunci, saboda rashin mutunci sai a samu wasu waɗanda ba su da tarbiyya su fito daga gidan amarya, ba kunya ba tsoron Allah, wai sun je ganin ɗakin da za a sa 'yarsu. Mu je mu ga ɗakin ya yi daidai da kayan da muka tara. Shi wannan kayan auren fa masifa ce yake jawowa. Tun da yanzu an riga an yi mata gado kafa 12, katifa kafa kaza, kaza kafa kaza, yanzu ana neman dole ka samo da ɗakin da ya dace da kayansu, ba ɗakin da ya dace da aljihunka ba. An sai irin kujerun da aka ga dama na alfahari, yanzu ana so ne ka samo gidan da ya dace da su. Shi yasa aka samu wata mace a nan garin, uwa da kanta ta je duba ɗakin da za a sa 'yarta. Tana zuwa ta ce 'yarta ce za a kawo a estate, mai ake cewa, rukunin gidaje. Yauwa, shine ko kamar quarters ko wani estate. Farko tukuna sai ta fara, wato maki na farko ya faɗi nan ya kawo estate. To amma a je a ga gidajen, aka je gidaje ne aka yi two two bedroom. Ina zai zauna? Ina za ta zauna a nan? Wannan wani irin abu ne? Uwar ta yi ta faɗa, yarinya ta nace dai tana son miji. Wannan fa wanda ya yi digiri kenan, ya samu aiki, amma bai tara kuɗi irin na baban yarinyan ba. Ku lura, shi yanzu ya yi digirin, babanta kuma tsohon ɗan digiri ne. Ko ba gane ba? Ya riga ya farɗa, ya farɗa, ya kwantala da yawa ya tara. Kuna gane matsalar? Shi kuma wannan yanzu ya fara. Yawwa, ana yi tsakanin beginner da ƙwararre. Ina ga wanda bai da aikin yi? Sai uwar ta rena gidan da ya samu haya two bedroom. Haka kawai uwar ta tada kai baya, sai dai a saida mata gida biyu zuwa uku a wurin ta haɗe ma 'yarta. Ana ganewa? Gidan haya ne fa, amma a saida mata uku ta haɗe ma 'yarta. To yadda ta taso a irin wannan yanayin, ta saba da me? Ta saba da shagwaba, ta saba da samun abin da take so. Yau har iyaye ke zuwa gidan miji suna so su shiga mata faɗa. Ko ba shi ne ba? Wai mata sun je duba gida, gidan da za a sa su, ina ruwanku? Idan kurkuku ne, ba cikin kurkukun yake ba, ba ruwanku. Ran da Allah ya hore masa gidan sama nan zai sata. Duk wanda kaga bai sa matarsa a gida iri kaza ba, bai samu ba ne. In ya samu, ba sai kun gaya masa ba. Ka ƙyale shi, inda ka ba mutum amana, ka bar shi da Ubangiji. Duk wanda kaga ya sa yarka a gida mara kyau, iya ƙarfinsa kenan. Kuma Allah ta'ala ya ce, "Askinuhunna min haithu sakantum." Ku zaunar da matanku a inda kuka zauna, min wujidukum, iya samun ku, iya ƙarfinku. Ga addini, ga al'ada. Yanzu wani malami zai ce, "Allah shi gafarta malam, wancan abun urfu ne, tun da al'adar mutane ta yadda ba matsala." Ko ba haka ba? Irin malamansu ne fa wa'annan masu halatta masa abin ba tare da malami ya tsaya ya duba ya kalli sharrin wannan abin ba. Sharri. Kayan ɗaki na alfahari, alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Alfahari da yawan son tara dukiya. To duk wanda aka samu 'yan mata, yarinya budurwa ta saba da addalal, shagwababba, ta auri wanda bai kai kuɗin babanta ba, fatatabarramu min zalika wa tata'affafu, sai ta ƙosa, ta ainihin ƙyamaci abin. Ta'affuf shine ƙyama, ta ƙosa, ta ji ta takura, saboda ta saba gida, ta fito daga kasuru ta shiga huk ake cewa ko huk ake cewa ko me abin nan, ta fito dai daga, a Hausa ta dai ƙwace, kasuru ne gidan alfarma, yanzu ta shiga ɗan akurki.
Ta saba da ta banko daga wannan ɗakin ta banka wancan ɗakin ta banka wancan wurin, gidan fankace ce, nan kuma tsut. Dan inda za ta yi sallah kawai ya rage, ko ba haka ba? Musalla shi ke da Allah shi ne Allah. Ko kana da kuɗi, ɗan uwa, in baka shawara, kar ka sake ma ɗiyarka jin daɗi, saboda in ka aurar da ita bata saba da jin daɗi ba ta same shi, to alhamdulillahi. Amma in bata samu yadda take so ba, ko ya gaza da yadda ya kamata, to abin yana komawa a wayi gari Allah da ya sauwaƙe. A wayi gari ta tabarramu min zalika wa tata'affafu wa qad tu'ayyiru zawjaha, kai wata ma tana iya aibata mijin nata bi annahu faqirun, he matsiyaci, matalauci, ko ta ce mai matsiyaci ko matalauci. Wa tudkhilu hayataha fi dawamatin min wato min sira'at, ta shigar da rayuwarta cikin ja'in ja da mijinta, wan niza'at, da yawan rigingimu, allati tufsidu alaiha istiqraraha nafsi, wanda wannan rigiman zai raba ta da jin daɗi. Babu yadda za a yi mace mai cin mutuncin mijinta a ji daɗin aurenta. Zai yiwu? Matar da ke cin mutuncin miji a ji daɗi? To ko ita mace idan tana sa ran ƙoshi a gidanka ta samu yunwa, matsala ne. Shi yasa ko aure za ka yi, wallahi wannan malamin islamiyya da baki da kunne na ke faɗa ma wannan malamin makaranta, washi yanzu ya daina auren wahala. Ni ya gaya mawa, ba wani labari ba, ni da shi na ce, "Malam, me auren wahala?" Ya ce, "Yanzu ba zan auri ɗiya ba wanda zan taimaki iyayenta, a ce ni sai na taimaki iyayenta, sai dai in nemi inda ni ma zan ji sauƙi." Ni kuma sai na ce mishi, "To yanzu gafata malam, in na fahimce ka, ba za a aure 'ya'yanmu ba ni da kai, domin duk wanda ya aure 'ya'yanmu ba abin da zai samu. Ni da kai dai, da ni da kai, ba wanda zai aure 'ya'yanmu ya ji daɗi, dan ba mu da kokobo." Ya kamata mutum in zai magana yi tunani, ya san abin da yake faɗi. Irin wannan magana ka nuna wa mutane haka, yanzu da aka koma auren jari, bai zama ba ya zama wani abin alfahari yanzu ba, auren jari, ka auri 'yar waɗanda suke da wani abin duniya. Wallahi ina kiran shi auren talauci. Kwarai kuwa, in dai aka ce ɗiya daga gidansu kake samun wani abu, ba za ka rabu da wulakanci ba. Ba ka rabuwa da wulakanci, ba ka rabuwa da kaskanci, saboda abin da kake samu gidansu. Gara a yi ba bashi, kai baka ba su ba, su ba su baka ba, a girmama juna, a zauna lafiya. Amma in dai za a makalo a taimake ka daga gidansu, malam, gwargwadon taimako daga gidansu, gwargwadon fawa da za ta samu ta riƙa taka maka burki a wajen tarbiyya. Ba abin da za ka iya yi. Kuma abin da ya fi dacewa ma, ka auro 'yar gidan talakawa, 'yar gidan waɗanda ba su da shi, ka zama mai taimaka musu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin abin da za a mutunta mutum da shi, sai ce diyarsa. Ko ba haka ba? Mafi alkhairi ma yukramu rajul, sai ce mai yarsa. A ce dalilin diyarka an ɗinka maka babban riga, dalilin diyarka an sai maka gida, dalilin diyarka an maka kaza. Wannan shefa alheri. A ce kai da kake auren yarsa, kai ka sai mai mota, amma ba kai aka sai maka mota ba. Wata rana wala sai ta ce ka aje motar nan. Wallahi ta ce aje motar nan, matsiyaci. Ba gashi karatu ya faɗa ba, matsiyaci, matalauci. Sai in maimaita karatun kuji. Yawa, wa qad tu'ayyiru zawjaha bi annahu faqir, tana iya aibata mijinta, ta ce mai matalauci, ta shigar da rayuwarta cikin ja'in ja da mijinta, wanda ja'in ja ɗin nan zai raba ta da jin daɗin aure. Ba gidan da za a yi aure ana faɗa da miji da mata a ji daɗin zama aure, ba zai yiwu ba. To kaji, idan ka koya wa 'yarka jin daɗi, ka sake ma 'yarka akala tana abin da ta ga dama, to sai ka je ka sayo mata miji. Ko ba haka ba? Ka sayo mata miji, ce to kai, akwai wani aure amma contract, auren ba, ina so in aure ka wa diyata, zan baka takarda ka sa hannu, ba kaza, ba hana ta inda za ta, ba hana ta inda za ta. Akwai wani salo da malamai suka ɗauka. Wani malami ya taɓa gaya mana wannan, ya yi karatu Saudiya, cikin manyan malamai. Ya ce za a waye gari kuna karatu, kuna ɗalibai, 'yan duniya su ta ɗaukar 'ya'yansu suna aura muku, a waye gari faɗa addini ga gare ku.
A lokacin da yake faɗin wannan magana, gaskiya ban kai in ɗauki mai ban gane fikihun maganarsa ba. Amma daga baya na gani da yawa wasu malamai a ƙasar nan, ba sai na faɗa ba, babu wanda ya auri 'ya'yan irin waɗancan mala'ul ladina amanu, ba wanda ya auri 'ya'yansu ya sha, ba a samu ko ɗaya ba. Wanda ya auri 'ya'yan mala'ul ladina amanu bai sha ba. Baina wanda auren bai kai ba aka rabu, sai ko wanda rayuwar shi ta koma rayuwar 'yan duniya, bi ma'ana 'ya'yansa sun saba da 'ya'yan irin yadda ya taso. Don ita ba za ta bari 'ya'yanta su taso a irin jawun da shi ya taso ba, sai dai a koma jawunta, domin shi ne jawu munasib gare ta. Shi ko irin wannan munasib ne gare shi. Don haka sai ta yanzu ɗan kwali ya jame, haka aka koma. Wannan idona ya gani. Bahaushe ce kwaɗayi mabuɗin wahala, mabuɗin wahala. Yanzu kai za ka auri 'yar gidan gwamna, sai a gaya maka za a yi tafiya, sai dai ka ga an kawo mata biza. Biza yake ko za a tafi America hutu, hutun Disamba. Kai ba taka bizar, ita kawai aka kamawa, ba kuma izininka ake nema ba. Ana gaya maka ne za a tafi da ita Ingila, za a tafi America, daga nan za a cilla Dubai. Kana da kuɗin jirgi? Wa ya kai ka? Wa ya aike ka? Haka kwaɗayi ya janyo maka mai wulaƙanci. Baka isa ba. Haka suke yi. Ba na son in kama suna, da na kawo muku wasu. Wani in yana koka maka sai ka sha mamaki, kana ganin yana jin daɗi, ashe gara kai da shi. Bai jin daɗi. Yaran ta fi ka tasiri kan 'ya'yan da kuka haifa. Ita suke tsoro domin ita ke da kaya a hannunta. Ko ba ka ba? Yawa, eh, kai kawai da ake ne. Yawa, a ake ka zafo canjin dala. Ba shi ne ba? Wa ake ka?
In ya takura musu, su gudu gidan kakansu.
A ƙwarai kuwa, kuma can ma sai an ga dama a buɗe ma ƙofa. Wani ne yake gaya min ɗaurin aure aka zo, suna tare da ango, sai da amarya ta aiko aka shigar da su. Ɗaura aurensa ake, amma an dakatar da shi da abokanansa a gate. Shi yake gaya ma wannan abokin, ya ce haza awwal wahad. Sai da ya kira amaryar ta turo aka shigar da su a gate. An aje wasu irin masu baƙin gilashi kawai, ba mutunci. Don haka ɗan talaka ya zauna inda Allah ya aje shi, ya zama aurensa don Allah zai yi. Duk wanda bai riga ya yi aure ba, wallahi samari ku ji wannan, duk wanda bai yi aure ba ya tabbatar matar da zai aura 'yar gidan dattawa ce. Ba ina nufin masu shekaru ba, masu magana ɗaya. Ba dattijo mai shekaru ba ne, zai zama dattijo mai shekaru, amma ana nufin dattijo mai magana ɗaya. Matasa, duk wanda bai yi aure bai ji wannan shawara, ka tabbatar wanda za ka auri yarsa shine namijin gidan. An gane magana? Shine baba, shine namijin gidan, ba ɗan kallo ba ne shi. Idan ka auro ɗiyar wadda uwar tafi ƙarfin uban, ba yadda za ka ce ba za a fi ƙarfinka ba, domin amudin da aka auna masa a ciki za a auna maka. Matasa, kuna jina? In dai ba ka yi aure ba, ka tabbatar kar ka ga wani. Wallahi wasu mutanen malamai ne, malamai ne na addini, amma wallahi gidansu ba addini. Malamai ne na addini, amma wallahi gidansu ba addini. Matansu za su zo, sai ya sa maka rana ya shiga gida, matar shi ta kwance, ya fito ya kwance maka. Eh, malam ne kuma ga geme, yana da gemu da babban riga, amma bai daraja gemun ba. Sai zo ya kare ta kansa. To da na ce maka 5 ga wata ko? To akwai wani tunani da na yi, ba tunani ba, tunani aka canja masa, na mai da shi ƙarshen wata, saboda ba namiji ba ne. To matasa, ku san gidan da za ku yi aure. Gidan dattijo ake aure, gidan namiji ake aure, ba gidan mace ba. Ku san ina za ku auri ɗiya.
Kuma kar ku sa ƙarya, ba a ƙarya a aure, ba ƙaryar da ake ƙuriya da wuri irin ƙarya aure. Kawai ka tsaya kai ɗin ne kai ne, ba kwabo ba kwabo. In ana son ka kawai a so ka, in ba a son ka kawai a bakka. Ya ta kenan. Kai, Allah ya gyara zuciyarmu. Jama'a, saboda Allah ya sa muna tare da malam, insha Allah ko da kalimat malam zai faɗa mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.